Madina ita tafi ma mutane alkhairi da sun sani. Saboda haka Madina, duk wanda bai je ba, idan ya zo yana baka, wato ba zai iya bada labari ba, amma wanda ya je ya san menene yake cikin Madina. Shi yasa idan ka zo, idan ka je Madina ka dawo, to a lokacin ne ma da ka fitini da san Madina. Wanda bai taba zuwa ba, ba zai kai ka fitinuwa da san ka koma ba. Allah ya azurta mu da zuwa Madina, da zama a Madina, da rayuwa a Madina. Mu je gurin manzon Allah a Madina, mu je mu ziyarci Annabi, mu yi sallama ma Annabi, mu roƙi Annabi, mu yi magiya ma Annabi, Annabi ya ba mu. Idan mun je mu ce: "A ya nafsu adrakti al-amani, fa hadhihi marabi'u khairi nasi wan nuru yasqahu, fa alqad asaha wastaqarrat bi hannawa wa niltil muna, ma balu aynaki tadma'u." Wannan haka yake. To manzon Allah ya ce idan aka kawo manzon Allah sabon abun marmari lokacin da ya fito, Annabi yana yin wannan addu'a: "Allahumma barik lana fi thimarina, wa barik lana fi madinatina, wa barik lana fi sa'ina, wa barik lana fi muddina." Annabi yakan yi addu'a ya ce: "Allah, ka yi albarka ma 'ya'yan itacenmu na bishiya, Allah, ka yi albarka ma madinanmu, Allah, ka yi albarka ma sa'inmu, Allah, ka yi albarka wa mudunmu." Sannan Annabi ya ci gaba da addu'a ya ce: "Ya Allah, ka ba ma Annabi Ibrahim bawanka, badaɗinka, annabinka, ya roƙe ka ga Makka, ka bashi. Ya Allah, ni ma bawanka."